Sarki ya ji kanshi. Wa amma al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah, shi kuwa Imam Malik dan Anas, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Idan ba a manta ba, na taɓa yin tambihi akan cewa wasu suna yin kuskure, suna cewa Imam Malik wai ainihin wato Anas dan Malik shine baban shi. A wannan kuskure ne. Baban Imam Malik ma ba malami ba ne, haka Allah madaukakin sarki ya nufa, ɗan kasuwa ne. Anas ibn Malik ko malami ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma wannan Anas da ake magana to mahaifin Imam Malik ne, na daga cikin tabaka ainihin tabi'ai ne. Dan haka ba wai wancan Anas ne Anas dan Malik ya haifi wannan Malik dan Anas ba, a'a, daban ne wannan. Faqala al-Imam Malik, Imamu daril hijra, Allah madaukakin sarki ya ji kanshi, ya ce: Awwalan, na farko, inna ma ana basharun ukhti'u wa usibu. Ni Maliku mutum ne, ina yin kuskure kuma ina yin daidai. Ni Maliku ba Allah ba ne, abin da yake nufi kenan, don Allah baya yin kuskure. Ni Maliku ba manzon Allah ba ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya yin kuskure. Ni Maliku ba mala'ika ba ne, domin mala'iku ba sa kuskure. Ni mutum ne, zai yiwu in yi kuskure, zai yiwu in yi daidai. Fanzuru fi ra'ayi, duk ra'ayina, duk zantuttuka na ku dube su. Fa kullu ma wafaqa alkitaba was sunnata fakhuduhu, duk abin da ya dace da alqur'ani da sunna ku yi riko da shi. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitaba was sunnata fatrukuhu, abin duk da bai dace da qur'ani da sunna ba to ku rabu da shi. Wasiyar Imamu Malik kenan. Gashi a ƙasa ash-Shaykh al-Muhaddith al-Albani ya ce Ibnu Abdul Barri shi ya ruwaito wannan magana fil Jami', a cikin littafin shi Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi, a cikin juz'i na 2, shafi na 32. Wa anhu Ibn Hazm, al-Imam Ibn Hazm wanda abokin Ibnu Abdul Barri ne, ya ruwaito wannan magana shi ma daga Ibnu Abdul Barri din, wato daga Imam Malik ta hanyar Ibnu Abdul Barri, fi usulil ahkam, a cikin littafin Ibnu Hazm mai suna al-Ihkam fi usulil ahkam, a cikin juz'i na 6, shafi na 149. Wa kazal Fulani, haka malam dan Fulani shi ma ya ruwaito wannan a cikin shafi na ainihin 72. Allah ya shiryar da mu. To kamar yadda muka yi alkawari a karatun da ya gabata cewa za mu ainihin ɗan tattauna kaɗan cikin tarihin Ibnu Abdul Barri, tare da cewa kana son karanta tarihin Ibnu Abdul Barri ka je ka karanta manyan littattafai da malamai suka rubuta na tarihin malamai ɗungurungum, kamar ainihin Siyaru Alamin Nubala da makamantansu, ko kuma ka karanta littattafan da suka tarihin manyan malaman Malikiya, kamar littafin Addibajul Muzahhab fi ma'arifati a'yanil mazhab na Ibnu Farhun al-Ya'muri al-Maliki, ko kuma ka ainihin karanta ainihin littattafan da suke kawo takaitattun tarihin kowane malami, za ka samu littattafai an rubuta tarihin Ibnu Abdulbar da sauransu. Ibnu Abdulbarri malami ne mutumin ƙasar Maghrib, wato ainihin nan yammacin duniya, wato ƙasashen abin nan, ƙasashen Spain da sauran waɗannan ƙasashe waɗanda su ne suke yammaci na ainihin duniyar musulunci tun a wancan zamani. Mutumin garin Andalus ne, an ainihin haife shi a wannan gari na Qurtuba wanda suke cewa Cordoba, wato mutumin ƙasar Qurtuba ne, ƙasar Spain kenan ta yanzu. Ibn Abdul Barri, amma Allah madaukakin sarki ya ɗauki ran shi a garin Shatiba, garin su al-Imam Shatibi, ɗin nan cikin ƙasar Maghrib ne, a nan aka rufe shi. A wannan ƙasa yayi karatu, a nan ainihin ya rayu, a nan ya mutu, bai taɓa fita daga ƙasar Maghrib domin koyo ilimi a wani wuri ba. Amma Allah cikin ikon shi, Allah ya yi mishi baiwa, domin an haife shi a hijira Annabi na da shekara 368, ya rasu hijira Annabi na da 463, wato in ka lissafa ya shekara 95 a duniya kenan Ibnu Abdul Barri. Yau in ka lissafa da rasuwar shi shekara 956 da mutuwa. Babban malami ne, ya rubuta littafai da dama, ya rubuta littafi Al-Isti'abu ila ma'arifatil ashabi, tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ana buga wannan littafi a cikin mujalladi biyu manya manya, ko kuma kaga an buga shi a gefen littafin Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba, ko kuma a ƙarƙashin wannan littafi Al-Isaba fi Tamyiz Sahaba. Yana da ainihin babban littafi Al-Istizkar, littafi ne wajen mujalladi 30 aka buga shi, kuma ba a taɓa buga wannan littafi ba sai waɗannan shekaru kamar 5 da suka wuce. Ya yi shi yana kawo fiƙihun mazhabobi ne, yana nuna menene daidai daga cikin waɗannan matsaloli. Shafi'i ya ce kaza, Maliku ya ce kaza, to wacce magana ce ta daidai da magana Allah, magana Annabi sallallahu alaihi wasallam? Sunan littafin Al-Istizkaru. Ya zo ya sharhin Muwaɗɗa, sharhi wanda yake a ƙashin gaskiya ba a samu wani malami ya sake wa Muwaɗɗa sharhi irin wannan ba. Sai dai mai yiwuwa nan gaba in Allah ya datar da musulmi ko a samu wani ya fiye da haka, amma lallai a yanzu dai kam Tun da aka yi Muwatta ta Imamu Maliku babu malamin da ya tsaya mata sharhi kamar wannan sharhi mujalladi 38. Ya sa mishi at-tamhidu lima fil Muwatta min al-ma'ani wal asanidi. Yana tattauna ainihin game da isnadi, game da ma'anonin hadisai da matsaloli ɗaya bayan ɗaya yake ainihin tattaunawa a cikin wannan littafi, wanda wannan littafi na daga cikin littattafan da suka jaza wa Ibnu Abdulbarri baƙin jini a cikin Malikiya. Ana ganin ma shi yaya zai zama ba Maliki, tunda zai zama zai saba wa maganar Maliku ya riƙe maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga waɗannan masu wannan tunanin ba su fahimci haƙiƙanin Malikiya ba. Dan gashi yanzu magana da muke karanta, Maliku ya ce duk maganar shi in ta dace da Qur'ani da Sunna ɗauka, in ta saba a aje ta. To Ibnu Abdul Barri sai ya zama take taken shi kenan. To sai ya zama har Malikiya ma suna kyamar shi. Sai aka zo aka fifita wasu mutane waɗanda suka zo a bayan Ibnu Abdul Barri, ba a ji labarin ma Ibnu Abdul Barri a Malikiya ba, tare da cewa Ibnu Abdul Barri na da babban littafi wanda yake na fiqhu ne, yadda kaga tsarin Risala haka yake, amma ya ninka Risala so 20. Shin an ji labarin wannan littafin na Ibnu Abdul Barri? Littafi ne na zunzurutun fiqhu, amma wai Ibnu Abdul Barri kadai saboda yana fifita Allah ya ce Annabi ya ce, sai aka ɓoye shi aka manta da shi a Malikiya. To wannan ainihin son zuciya ne. Al-Imam Ibnu Abdul Barri shi wannan ya sanya ma abotar su ke gwaɗi tsakanin shi da Ibnu Hazm, domin zamanin su ɗaya, abokan juna ne. Ibnu Hazm shi kuma ba zahire ne, wannan kuma Maliki ne, amma yana tafiya akan manhaji na duk inda Allah ya ce Annabi ya ce yana fifita. To don haka sai tafiyar su ta yi daidai. Mun fahimci wannan da kyau ko? To wannan littafi nashi Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi ana buga shi tun tsohon bugu banda na ƙasar Indiya, aka zo ana buga shi a Darul Kutubul Ilmiya, aka zo ana buga shi a Darul Fikri a cikin ainihin mujalladi ɗaya haka matsakaici, juz'i biyu, babu ta haƙiƙi a cikin shi balle takhrijin hadisai da asare da ke ciki. Sai daga baya aka samu Abul Ashbal Az-Zuhairi, wani almajiri ɗaya daga cikin almajiran Muhammad Nasiruddin Al-Albani, ya zo ya haƙƙaƙa, ya ta'liqi, ya takhrijin hadisai da asarai waɗanda ke cikin wannan littafi. Gashi shine nan na zo da mujalladi na farko, yanzu an buga su manya-manyan mujalladai haka ga su. Jami'u Bayanil Ilmi wa Fadlihi na Abu Umar Yusuf dan Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Barri An-Namari Al-Maghribi, Hafiz Al-Maghrib. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Ibnu Abdul Barri kenan, wannan kuma shine ainihin littafin nashi. Allah ya shiryar da mu. To shine wannan da Albani yake mana ainihin hujja da shi. Zamu ji yana yawan ɗauko zantuttuka daga Ibnu Abdul Barri. Allah ya gafarta mishi. To bayan da ya kawo wannan kuma sai ya ce saniyan, wasiya ta biyu daga al-Imam Malik, Imamu Darul Hijra. Imam Malik ya ce laisa ahadun ba'da nabi sallallahu alaihi wa sallama illa wa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku. Babu wani a duniyan nan bayan Annabi Muhammad sai ya zama wata ran za a ɗauki maganar shi, wata ran kuma sai an watsar da maganar shi, in dai ba Annabi ba. Sai ce illa Nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai Annabi Muhammad shine kawai babu zaɓi, da ya faɗa to sai a ɗauka. Gashi a ƙasa Albani ya takhriji ya ce nisbatu hadha ila Malik huwa al-mashhur inda al-mutaakhirina. Danganta wannan magana zuwa ga Imam Malik shine abin da ya fi shahara a wurin malamai da suka zo daga baya-baya. Wa sahahahu anhu Ibn Abdul Hadi, Ibn Abdul Hadi al-Maliki, ba Ibn Abdul Hadi al-Muhaddis ba, wani ba Maliki ne ya inganta wannan magana, ya ce ta tabbata Maliku ya faɗi fi Irshadus Salik, a cikin littafin shi Irshadus Salik, ba Irshadus Salik wanda ka sani sharhin Askari ba, wani Irshadus Salik ne, a cikin shafi na 227 a cikin juz'i na farko. Wannan ya nuna littafin ba a buga shi ba kenan tun da kaga ya kawo lamba a haka. Wa qad rawahu Ibn Abdul Barr fil Jami', Ibn Abdul Barr ya ruwaito wannan ainihin magana a cikin Jami'u Bayanil Ilmi a juz'i na biyu shafi na 91, wa Ibn Hazm da Ibn Hazm fi Usul al Ahkam, a cikin ainihin littafin shi Al Ihkam fi Usul al Ahkam. Shi ma in Allah ya yarda nan gaba za mu zo da littafin na Ibn Hazmin mu kwatanta jama'a shi, shi ma a ɗan tattauna kaɗan cikin tarihin Ibn Hazmin. A juz'i na shida shafi na 145 da shafi na 179 min ƙaulil Hakam ibn Utaiba, cewa Alhakam ɗan Utaiba ainihin ya ruwaito wannan, wato shi Ibn Abdulbar ya ruwaito haka cewa banda Maliku ma an samu Alhakam ɗan Utaiba wani tabi'i ne, wa Mujahid da Mujahid. Wa auradahu Taqiyuddin Subki fil Fatawa. As-Subki ma ya kawo wannan magana a cikin Fatawa mujalladin farko shafi na 148 min qaul Ibn Abbas, shi kuma ya ce Ibn Abbas ne ya faɗi wannan magana, muta'ajjiban min husnihi. Subki ya ji daɗi ya nuna mamaki da sha'awa akan kyan wannan magana. Sun maƙala, sa'an nan sai Subki ya ce wa akhadha hadhihi al-kalimata min Ibn Abbas Mujahidun.
Mujahid kuma sai ya koyi wannan magana daga bakin malamin shi Ibnu Abbas. Wa akhadhaha minhuma Malik radiyallahu anhu, Maliku kuma ya kwaikwayi wannan magana daga bakin su, washtaharat anhu, sai ya zama magana ta shahara daga wurin shi, kamar yadda ainihin riwayar Warshi da Hafsu da makamantansu suka shahara a wurin su, tare da cewa wane ne malamin su? Wane ne malamin su Warshi? Shine Nafi'u. Amma da wahala ka ji an ce Nafi'u ina riwayar Warshi Nafi'u, ko sai dai a ce ina riwayar Warshi, shi yafi shahara, tare da cewa ga asalin malamin nata can. Qultu, ni Albani ne littafi, sai na ce summa akhadhaha anhum al-imam Ahmad, sa'an nan sai kuma Imamu Ahmad ya kwaikwayi wannan kalma daga wurin waɗannan malamai gaba ɗayan su. Imamu Ahmad shi ma ya zo yana faɗin wannan magana. Faqad qala Abu Dawud fi masail al-Ahmad, fi masail al-Imam Ahmad. Al-Imam Abu Dawud ya faɗi a cikin littafin masail na Imamu Ahmad. Wannan masail ɗin riwaya uku ce. Akwai riwayar Imamu Abu Dauda daga Ahmad, akwai riwayar Abdullahi babban ɗan Imamu Ahmad daga Ahmad, akwai riwayar Marwazi daga Ahmad. Littafi ne haka Al-Maktabul Islami da ke Dimashq Sham su ne suka ainihin fara yaɗa wannan littafi. A cikin juz'i guda yake kamar ainihin wato Bulugul Maram haka ko Riyadus Salihin. Za a tambayi Imamu Ahmad, ala gafata malam, me hukuncin kaza, me hukuncin kaza? To ya samu ɗalibai guda uku suka ruwaito daga wurin shi kamar yadda na faɗi. To wannan riwayar Imamu Abu Dauda, don Abu Dauda almajirin Ahmad ne. Shafi na 276 ya ce sami'tu Ahmada, na ji malami na Malam Ahmadu dan Hanbali ya kulu yana cewa laisa ahadun illa wa yu'khadhu min ra'ayihi wa yutraku. Babu wani a duniyan nan sai ya zama wata ran a ɗau maganar shi, wata ran kuma a batta. Ma khalan nabi sallallahu alaihi wasallama, in banda annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Mun ji wannan da kyau ko jama'a? Shi yasa dan an ce ai ba a ɗauki maganar wani ba, da fushi da wani ɓacin rai da nunkufurci da nukura dukka kwantar da su. Kowane ne ana iya ɗaukan maganar shi wata ran a aje ta. Abin da ake dubawa daidai, ta yi daidai sai a ɗauka, ba ta yi daidai ba shikenan. Misali na sha buga mana misalai akan haka. Sayyidina Abu Huraira sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, amma Sayyidina Abu Huraira, Imamu Muslim ya ruwaito hadisi sahihi, in ya zo alwala yana wankewa har hammata shi, in ya zo hannu, in ya zo ainihin kafar shi yana wankewa har gwiwar shi, in ya shafo kanshi sai ya shafa har wuyan shi. Amma shi da kanshi ya san wannan alwala ba daga nassi ya samo ta ba, ijtihadin shi ne yake, wata fahimta ce, don haka bai yin tako ina sai inda ya ga ya keɓe. Ran nan sai zanya ne wani ɗalibin shi ya tsaya yana kallon shi a baya, da ya idar da alwala sai ɗalibin ya ce ala gafata malam, wacce irin alwala kenan? Sai ya ce au, ai da na san kana gani na da ban yi ba. Ashe kaga ba hadisi ba ne kenan. Da hadisi ne Abu Huraira da yake yawon karantar da hadisai kuma zai wannan abu ne? Sai ya ce wannan abu da ka ga na yi, na ji annabi ya ce al'umma za su zo a ranar alkiyama suna haske a gaɓoɓin alwala ne, shine nake tsawaitawa ko tawa gabar za ta yi haske da yawa. Ashe duk abin da kasancewa fahimtar ka ce to kaka lazimta mutane akai, haka Dan Fodiyo ya faɗi a cikin littafin shi Hidayatul Tullab. In kuwa nassi ne to ka tashi kai tallan shi ga mutane, jama'a ku bi. Amma fahimtar ka ce ko fahimtar wani malami to ba za ka kallafa mutane akai ba, amma nassi ne to shari'a ce, sai ka ce mutane su bi. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Sayyidina Umar in ya zo alwala in ya wanke fuskar shi sai kuma ya ɗibo ruwa sai ya ɗaga idanun shi haka sai ya zuba, sai ya sake ɗibowa ya sake ɗaga idan shi sai ya zuba. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito wannan a mujalladi na farko na littafin shi As-Sunan Al-Kubra. Sannan sai kaga wannan ba za a yi koyi da Umar a nan ba, wannan alwala irin ta Umar ce ba sunna bace, shi ijtihadi yayi bai lalle a karɓa ba, sai a aje wannan, sai a ɗauki alwala irin ta Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda can aka ajiye ta Abu Huraira. To haka wankan janaba Umar in ya zo yi sai yana kwakula cibiyar shi yana wankewa. Daga nan malaman fiqh malikiya suka ce za a kwakula cibiya a wanke, wannan babu nasi daga Allah ko daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan haka bai halatta maka ba. To na buga wannan ne dan ka fahimci babu wani a duniyan nan sai ya zama wata ran za a iya ɗaukar maganar shi in ta dace da daidai, wata ran ai watsi da ita in bata dace ba. Watsi da ita ɗin nan bai sa an wulaƙanta shi ba, bai sa an zage shi ba, sai a mishi addu'a Allah ya gafarta mishi, amma za mu ɗauki na Allah ko na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai mutane su ce to yanzu nan yaushe muka yi ilimin da za mu iya gane abin da waɗancan ba su gane ba? Wannan magana ba ta da ma'ana a cikin addinin musulunci. Allah zai iya hore mana ilimin da bai hore musu ba. Ya kamata jama'a kowa kan shi waye. Falala ce ta Allah ba ta da kaidi. Ilimi da ka gani dukiyar Allah ce. In Allah ya ga dama babanka gaba ɗaya zai zama primary 7 yayi, akan haka ya gama ci da ku abinci gaba ɗaya, ya zama shine kaza a railway, ya zama shine kaza a NTC, ya zama shine kaza, amma primary 7 kai ko sai ka zo ka zama professor. To yaya aka yi Allah ya mai da ɗan gidan primary 7 ya zama professor? Haka zai yiwu? Zai yiwu.
To ashe yaya za a yi Allah ba zai iya hore wani ilimi bayan waɗancan malam? In ma kuka yi haka kun yi wa Allah jafa'i. Ku bar Allah ya yaɗa falalar shi yadda yake so, Allah yana da ‘yancin ya yi abin da yake so. Allah ya shiryar da mu. Salisan, wasiya ta uku daga al-Imam Malik, qala ibn Wahab, al-Abdullahi dan Wahab, Abdullahi dan Wahab almajirin Imam Malik ne. Amma sai da yayo karatu a Masar tukuna, sannan ya zo ƙara ilimi a makarantar Imam Malik. Don haka ya zo makarantar Imam Malik shi ba turin jahili aka kawo shi ba. Ya zo makarantar Imam Malik shi ma da nashi ilimin. To shi ne wannan Abdullahi ɗan Wahab ba Masare ne, mutumin ƙasar Masar. Ya ce sami'tu Malikan, na ji malami na Maliku, su ila an takhlili asabi'ir rijlaini fil wudu'i. Aka tambayi Imam Malik, ala gafata malam, ina hukuncin tsefe yatsun kafa, a rinka sassakuce yatsun kafa ana wanke su a cikin alwala? Faqala Imam Malik ya ce laysa zalika ala nasi. Ai wannan ba wani abu ne lallai akan mutane ba. Qala Ibn Wahab ya ce fataraktuhu hatta khaffa nasu, sai na bar Imam Malik har sai da mutane suka ragu, saboda makarantar Imam Malik cike take, ba dai wai a ce an tashi gaba ɗaya ba, sanda aka tashi sannan wasu suke zuwa, sanda aka tashi sannan wasu suke zuwa. To da mutane suka yi sauƙi, fa qultu lahu, sai na ce da shi inda na fi zalika sunna. Ala gafata malam, fatawar da ka bayar ɗazu mu ko muna da sunna akan haka, kaga cikin girmamawa. Fa qala, sai ya ce wa mahiya, ina take? Kaga tawali'u shi kuma. Qultu, sai na ce haddathana Layth ibn Sa'ad, malami na wanda yake abokinka ne kai kuma Imamu Malik, mai suna Layth dan Sa'ad ya ba mu hadisi. Wa ibn Lahi'a, da Abdullahi ibn Lahi'at al-Qadi, wa Amr ibn al-Haris, da Amr dan Haris. Waɗannan malamai na guda uku suka bani labarin hadisin da suka karɓo daga an Yazid ibn Amr al-Ma'afiri, daga Yazid dan Amr al-Ma'afiri, an Abi Abdurrahman al-Habli, an al-Mustawrid ibn Shaddad al-Qurashi, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, qala, sahabin Annabi Mustawrid ya ce ra'aytu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yadluku bi khinsarihi ma baina asabi'i rijlaihi. Na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tsefe yatsun kafafun shi da ɗan ƙaramin yatsan shi na hannu, ƙaramin yatsan shi na hannu yake sawa yana bi yana sassakuce tsakanin yatsun shi na kafa wajen ainihin wato alwala. Kaga a nan ma ƙarin ilimi, tsefe yatsun kafan ma to da wannan yatsa ya ce da wannan ɗan ƙaramin yatsa ya gani, wannan ɗan matsili na ƙarshe. Faqala, sai Imam Malik ya ce inna hadha hadisa hasanun, wannan hadisi ingantacce ne. Abinda Imam Malik yake nufi kenan, domin a zamanin su Imam Malik babu wannan ta'arifi na cewa hadisi akwai hasan akwai sahih. A dukkan hadisi in ya inganta za su iya ce da shi hasan ko sahih, suna faɗi ne kawai a lugance, wannan hadisi ne mai kyau kawai, wannan hadisi ya inganta. Wa ma sami'tu bihi qattu, Imam Malik ya ce kamar da Hausa kace tun da uwata ta haife ni, ai Bahaushe ya fi fahimta wannan magana, tun da uwata ta haife ni ban taɓa jin wannan hadisi ba illa sa'ata sai yanzu. Imamu Malik thumma sami'tuhu ba'da zalika yus'alu, la baki ana tambaya Imam Maliku game da hukuncin tsefa yatsu a alwala, fa ya'muru bi takhlil al-asabi, sai na ji yana umarni da cewa a tsefa yatsu din shikenan. Yanzu Imam Malik ya koma almajirin Ibn Wahab kenan akan wannan hadisi, domin idan Imam Malik gobe ya zo zai karantar da hadisin sai ce haddathana Abdullahi ibn Wahab, riwayatul asagiri anil akabir kenan. A riwayatul akabiri anil asagiri, ma'ana manya su yi riwaya daga ƙanana, to gashi ta faru a nan. Sannan ƙarin mulahaza a nan, Laifi ibn Sa'adin ɗin nan ajin su ɗaya da Imam Malik, domin Laifi mutumin ƙasar Masar ne, ya zo Madina ya yi karatu, har da ya koma Masar sai zama shi zama ɗan kasuwa, sai Allah ya mai da shi miloniya. Dan haka sai karatu ya sassauci, bai yawan karatu baya yawan wa'azi. Sai ya ji labarin cewa Imamu Malik na Madina amma bashi da wahalhalun rayuwa sun danne shi, karatu na neman ya rushe, sai ya rubuto wasiƙa ya aiko da Imam Malik. Ku duba yadda malamai suke da tsoron Allah a wannan lokaci. Idan malami ya ji wani ne wa addinin musulunci aiki, to Allah Allah yake ya cewa yaya za a yi wannan aiki ci gaba, ba Allah Allah yake taɗiye shi ya rushe ba, ba murna yake bai ji abin ya lalace. Sai yake na ji labarin basussuka da kuncin rayuwa ya maka yawa, ya ce daga yau duk sanda buƙata ta kama ka ka aiko mini da buƙata, in Allah so zan aiko da duk abin da ake so. Ka san mu Allah ya wadata mu, kuma kai ka tsaya ka ne wa sunnan manzon Allah hidima, to ba daidai ba ne a barka ka ji kunya.
A wannan wasiƙa sai da ya aiko da Imam Malik kuɗin da har Imam Malik ya mutu ya ba su. Aka ce sakamakon waɗannan kuɗin Imam Malik ce fanan shekara yake wa gidan shi, sai dawo masallaci ta karantar da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To ina ma Imam Malik ya sake koma kenan ya ce a sake ƙara mishi, tunda a yanzu tashi ɗaya an yi mishi tashi ɗaya tashin zafi. Mun fahimci wannan da kyau ko? To Laifi ibn Sa'ad shi ya karantar da Abdullahi ibn Wahab wannan hadisi, sannan kuma da Abdullahi ibn Lahi'at al-Qadi. Abdullahi ibn Lahi'at al-Qadi babban malami ne, alƙali a ƙasar Masar, ya kai matuƙa a wajen ilimi. Sai Allah ya saukan mishi da jaraba, sai littattafan shi duk sai suka ƙone, gobara. Allah ya jarabce shi da gobara, sai littattafan suka ƙone, sai ya zama in yana ba da hadisi babu inda zai je koma ya nazari tunda littattafan sun ƙone. Malaman kuma sun riga, malaman da aka koyo hadisan duk sun mutu. To sai ya zama yana ba da hadisi a rikice. Sai malaman hadisi suka ce duk ɗalibin da ya zo ya ba mu hadisi ya ce daga Abdullahi ibn Lahi'a, to ba za mu karɓa ba, sai dai ɗaliban da suka karatu gurin shi kafin wannan gobara ta same shi. Sai aka lissafa su, sai aka ga su uku ne. Na ɗaya shine wannan Abdullahi ibn Wahab, na biyu Abdullahi ibn Amr, na uku shine Abdullahi ibn Mubarak. To duk sanda kaga riwayatul abadilati salasa an Abdullahi ibn Wahab, to wannan riwaya sahihiya ce. Idan kuwa ba haka ba, to wannan riwaya za ta zama ba'ifiya, sai dai in ta zo ta wata hanyar. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? Dan haka na daga cikin hadisan shi Ibn Lahi'a din, akwai daga cikin riwayoyin shi waɗanda suka zo na shafa fuska da addu'a, da ya zama ba daga ɗaya daga cikin waɗannan al'abadilati salasa ne, kuma bata zo ta wata hanya wacce za ta. A nan abin da nake so ka fahimta shine riwayar Abdullahi ibn Wahab ce daga Abdullahi ibn Lahi'a, kaga ta zama sahihiya. Kuma ko da ba daga Abdullahi ibn Wahab ba ne, to ai shi wannan ɗalibin ya ruwaito hadisin ta hanya uku ne, domin kaga ya ce a Laisu ɗan Sa'ad da Ibn Lahi'a da Amr ibn al-Harith, to wannan ya nuna ba Ibn Lahi'a ba ne, lam yatafarrad bi hadhihi riwaya Ibn Lahi'a, ba shi kadai ya ruwaito ta ba kenan. Don haka ala kulli halin wannan ainihin hadisi hadisi ne sahihi, la gubara alaihi. Jama'a mun fahimci wannan? Abin da yasa Ash-Shaykhul Albani ya kawo maka wannan hadisi, dan kasancewa ga Imamu Maliku an yi mishi tambaya ya ba da fatawa saɓanin sunna, daga baya da aka zo aka kawo mishi sunna ya dawo ya bita. To ashe wannan ya nuna maka duk fatawar da ka karanta a fiqhu yanzu ta saba wa sunna daga Maliku ko wani malami, da malamin nan zai rayu ya ga wannan sunna din da ya dawo ya bita, domin gashi tun da ransu haka suke. Kuma wannan ya nuna maka ashe ba mamaki dan ya zama bai san wata sunnar ba kenan ko? Tun da gashi yanzu a makarantar shi ma ga ɗalibin da ya san wata sunna shi bai sani ba. Jama'a mun fahimci wannan? Sannan wannan ya nuna mana kowane ne kai a duniyar ilimi, kamar yadda za mu zo mu ji daga Imam Shafi'i, wata ran sai wata sunna ta zama baka santa ba. Limamin ƙungiya ne kai, shugaban ƙungiya ne, mai wa'azin ƙasa baki ɗaya ne kai, mai wa'azin maulidi ne kai, wa'azin yan brothers kake, a wa'azin vocational course kake, ko wa'azin menene kake, kuma kowane irin malami ne, wata ran sai an bincike ka game da wani abu ya zama baka sani ba. To me yafi maka zaman lafiya? Duk sanda ka faɗa abu aka ce ala gafata malam ba daidai ba ne, ga daidai, kaga daidai din kuma daidai ne, sai ka karɓa, shine zaman lafiyanka. Yanzu gashi dai Imamu Malik bai ji kunyar kashe gari ya dawo ya gyara akan matsalar ba. In yanzu ne sai a ce to ai tunda an riga an faɗa shi kenan. Ai yana nan a rubuce, Allah ya ce bala wa rusuluna ladaihim yaktubuna. Duk abin da kuke faɗi Allah yana da yan aike suna rubutawa. Gashi a ƙasa yake cewa wannan magana ka duba muqaddima ta al-jarh wa ta'dil, littafin Abdurrahman libna Abi Hatim. Wato littafin al-jarh wa ta'dil littafi ne wanda shi Abdurrahman baban shi malami ne, shine Abu Hatim kenan, Abu Hatim Razi, babban malami ne, shine dan ya zauna yana tambayar uban, yana kuma tambayar abokin uban Abu Zur'atar Razi, shine ya rubuta wannan littafi ya ƙara da ilimin da yake da shi. Shi kuma an buga wannan littafi ainihin mujalladi 8 da ta haƙiƙin Abdurrahman al-Muallimi al-Yamani, Allah ya gafarta mishi. To wannan littafi mujalladin farko to muqaddima ce. To a cikin wannan muqaddima ne a Sheikhul Albani ya ɗauko wannan magana a cikin shafi na 31 zuwa na 32. Warawaha tammatan al-Baihaqi fi sunan. An Imam al-Baihaqi ya ruwaito cikakkiyar riwaya da bayani akan wannan a cikin Sunan al-Kubra mujalladin farko shafi na 81 a tsohon bugun Sunan al-Kubra kenan. Sabon bugu zaka samu daidai shafi na 66 zuwa ainihin a shafi na 76 zuwa 77. Allah ya shirye da mu. To jama'a kun ji wasiyar Imam Malik. Shi yasa in dai maliki ne kai mai bin malikiya, in dai dan halal ne a malikiya, to da kaga an ce Allah ya ce annabi ya ce sai ka bi.
Amma kar mutum ya zo ya nemi muku barazana, ai mu Malikawa, wallahi ƙarya ne, yana faɗa da addinin musulunci ne. Don zaka ji su ga suna a gidajen rediyo, mutum ya yi saki uku a cikin kalma ɗaya, an ce za a koma da matar ko an koma da matar, sai ka ji wai malami mai yiwa alƙali ne ma har alfahari yake ma da malikancin shi. To yanzu kamar yadda muka ji wasu sakararru sun zo sun ce wai in an yi saki uku a kalma ɗaya za a koma da ita, ai kaga wannan zancen banza ne. Haka zaka ji mutum yana faɗi fa, wai shi malam mai fatawa ne, kuma wai shi wai maliki ne. To wannan ba maliki ba ne, inna ma huwa muharibun li malikin wal Malikiyya, yana faɗa da maliku ne da malikiya. Shi yasa kullum kada wautar mai wauta ta sa mu zagi fa Imamu Malik. Kada a samu wani ɗan ta'adda ya zo ya ci mutuncin sunna da sunan malikiya, mu goga wa malikiya wannan bakin jinin. Wallahi ba haka malikiya suke ba. Shegantaka ce kawai ta samu mutane daga baya. In mutum na son ya shegantaka shi sai yayi, sai ya ce shi malikiya ne. Da ka taɓa shi sai ya ce to jama'a kun gansu ga su, su ne masu zagin malaman fiqh. Wallahi kai tsayin daka ka ƙaryata shi, ka ce ina malaman fiqh suke? Malaman fiqh ne za su fifita maganar su akan maganar Allah ko ta Annabi? Wallahi sai an yi tsayin daka. Dan bid'a wallahi addinin shi ɗaya da ba Yahude fa. Yadda Allah yake illa ma dumta alaihi qa'ima ɗin nan, sai kai tsayin daka. Wallahi dan bid'a an ba haka ba sai ci kasuwarka. Abin da suke kenan. Sai kana ƙoƙarin mutane su fahimci sunna, sai tashi sai maka kururuwa dan shine da jama'a, shine da makrifon a hannu. Ka ce wallahi a tsaya a tabbatar da gaskiya. Duk wani muzurai ka daina. Da kai da shehun ɗariƙa wallahi tallahi addinin ku ɗayan kana faɗa da hadisin manzon Allah. Ba abin da ya haɗa mu da kai dan mun ganka a mimbarin izala. Sauka ba mimbarin ka ba ne. Izala bata ce ai faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma wallahi in ba haka ba sai a zo ana zargin wannan ƙungiya an kafa ta akan alheri ne. Dan me wani zindiki zai zo da zindiƙanci da guggubin ƙaya ta ɗariƙa ya zo ya ce zai faɗa da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dama Bahaushe yake diddigar ƙaya tafi ƙaya zafi. Wallahi wasu har yanzu da jinin maguzancin ɗariƙa a jikinsu. Sai su zo su hau mimbarin izala wurjanjan suna faɗa da sunna. Waɗannan wallahi shehunnan ɗariƙa ne, in ba ku kau da su ba na rantse da Allah sai sun tarwatsa al'amarin tafiya. Duk cikas ɗin da kaga ya faru a izala wallahi irin waɗannan suka in ba haka ba dan me ɗan izala zai faɗa da sunna? Me ya kawo malamin izala ya faɗa da sunna? Duk malamin da yake faɗa da sunna wallahi wannan is totally out of izala. Wannan a wajen izala yake ba cikin ta yake ba. In ba haka ba sai a zo ana ganin cewa haka izala take, to ba haka izala take ba. Izala sunna take bi zunzurutu kai da kafa. Duk wanda kaga ya kauce daga wannan manhajin to wallahi diddiga kaya ne na ɗariƙa, ku yi marmaza ku kau da shi. In ba haka ba zai zama ƙazangaren bakin tulu. Waɗanda ke cikin izala ya hana su bin sunna, waɗancan da ke bid'a kuma su kasa ƙetarowa su shigo cikin sunnar. Domin me? Domin suna.